Akwai yiwuwar manya-manyan ƙasashe na musulmai wanda musulman duniya suke ji da su, kuma suke mugun alfahari da su, kuma suke takama da su a dukkan misalan da za su yi, za su haɗa kai wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta gano cewa duk munafukai ne bisa amana da alƙawarin da suka yi da kuma kallon su 'yan uwa, wanda ta fito firinkili ta nuna munafurcin da suka yi musu wajen goya wa ƙasar Amerikan baya da kuma ƙasar mamaya. Ƙasa ta farko ita ce a Turkiya. Daman tintini Jamhuriyar Musulunci ta san bakin su ɗaya, shi yasa ba ta mata shishigi. Amma ƙasa ta biyu kuma ita ce Pakistan, wanda yadda da amana da makotantaka ya haɗa su da Jamhuriyar Musulunci, kuma Jamhuriyar Musulunci har ta taimaka mata wajen ba ta misalai da kuma kayan faɗa lokacin da take yaƙi da India. Amma a yanzu gashi nan ƙasar American da ƙasar mamaya suna so su yi amfani da su wajen yadda za su yi su jibge sojojinsu, ko kuma wajen yadda za su yi su haɗa kai wajen kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da ƙasar American ta rasa inda za ta ajiye sojojinta ko kuma makamanta a yankin Middle East gabaki ɗaya. Daga ta yi yunƙurin ajiye su, ba sa awa 1 ko awa 2, Jamhuriyar Musulunci ce ta tarwatsa su a dukkan Middle East kenan. Wanda kuna ganin misali ko a yau ɗin nan ta lalata wasu jirage, kuma ta kai hari a wani babban barikin sojoji a Dubai, wanda aka zo aka jirge sojojin American ta tarwatsa su gabaki ɗaya. To fa yanzu misali ya riga ya nuna da kuma canji ƙasar yankin Middle East ba zai yi ƙasar American ta ajiye sojojinta ko kuma wani kayan faɗanta ba, dole sai dai ta juya a Turkiya ko kuma Pakistan. A yanzu haka dubun dubatan jama'a ne suka fito zanga-zanga a babban birnin Islamabad na Pakistan wajen nuna ƙin jininsu da kuma nuna hamɓarar da gwamnatinsu idan har hakan ta tabbata. Amma dai Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa wa'annan ƙasashen guda biyu a yanzu, ƙasar American da ƙasar mamaya, su suke so su yi amfani da su wajen tirsasawa yaƙar Jamhuriyar Musulunci da kuma taimaka musu, saboda har yanzu babu wani abu guda ɗaya na kai taimako ko kuma na ajiye sojoji ko kuma na wani mugun hari da Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan gurin. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa, komai zai iya canjawa. Munafikan suna koma ɓangaren su, nagarin kuma suna koma ɓangaren su. Dama a wannan faɗan dole sai dai ka tsaya a gu ɗaya. Duk munafurcinka da iya ɓoye kanka, wallahi sai dai ka tsaya a waje ɗaya. Dole sai dai ka tsaya a matsayinka na munafikin musulmi, ko kuma ka tsaya a matsayinka na musulmin musulmi. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya kawo da Jamhuriyar Musulunci ɗauki, Allah ya kare ta, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa mana kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai kamar yadda yake nuna mana su, a haɗa da su a tafi da su.